D'Ivoire, wallahi ku tsoron Allah, ku so ƙasar ku. Duk wani abu na siyasa ku aje shi jikuti. In ana zancen ƙasa, ba a zancen Bazoum, ba a zancen kowa, zancen ƙasa ne ake yi. Ku so ƙasar ku, ku ƙasar ku fatan alkhairi. In ƙasar nan ta gyaru, wallahi mu ne muka ci galaba, mu ne muka samu riba. Ba daidai ba ne kuna wata ƙasa kuna gai maganar da kuka ga dama, ko saboda soyayya ko saboda wanda yake supporter bai sama mulki, Allah ya bashi mulki kuma Allah ya karɓa. Mu yanzu abun da muke roƙon duk ɗan Nijar ya sa wannan ƙasa cikin addu'a. Sannan wannan maƙiyan Nijar da maƙiyanmu na cikin daji, Allah ka san su, kai mana maganin su. Musamman 'yan Nijar, mu haɗa kawunan mu. Wallahi kamar yadda Janar Ibrahim gai ne, 'yan Nijar, wallahi dukkan mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shakka abin mu yi sujjada mu gode ma Allah ne kan wannan ni'ima da Allah ya ba mu. Ƙasar Nijar da ake ta yi kowace ƙasa talauci, yau kusan shekara 2, alhamdulillah, Nijar tana ta ai abin da ba a taɓa yi cikin duniya ba. Shugaban ƙasa, Allah ya saka maka da alkhairi. Dukkanin jama'ar da suke ba da gudunmawa cikin wannan tafiya ta CNSP, Allah ya saka muku da alkhairi. Wallahi ba da banza na muke wannan addu'a da watan alkhairi da ƙasarmu da shugabanninmu, saboda irin gudunmuwar da suka baduwa, Allah ya kare su kuma insha.